يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis, yau 8 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 25 ga watan 6 miladiya ta 2015, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi. Kafin mu shiga tafsirin mu akwai tambayoyi da zamu ansa. Wanda yana tambaya game da sa kaya masu launin yalo, masu launin rawaya, masu launin ruwan ɗorawa. To wai yana cewa wasu ya ji cewa suna cewa ba bai halatta ba. To akwai lafazin da wasu daga cikin 'yan uwa suke masa fassarar da ba haka take ba, wato lafazin al-mu'asfar, al-mu'asfar bil aini, al-mu'asfar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an lubsil mu'asfar, sai suke fassara shi da launin yalo, wanda kuma ba haka yake nufi ba. Al-mu'asfar shine wanda aka rina shi da abin rinin da suke kira usfur, shi kuma wani abin rini ne wanda launinsa ja ne, jan launi ne, ba rawaya ba ne. In ka koma littattafan sharhi na hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko ma na kurkusa ɗin nan ka koma irin su Subulus Salam, zaka ga ƙarin bayani. Saboda haka kuskuren fassara aka samu ta kalmar mu'asfar, shikenan sai aka ce a daina sa kaya masu wato launin rawaya, kamar yadda wani ya fassara alwazaq wacce take nufin tsaka, ya fassara ta da kadangare, saboda haka sai ya ba da umarnin a yi ta kashe kadangaru. To irin wannan mummunan fassara ce da ake samu a wasu lokuta. Sannan mai tambaya shi kuma yake tambaya game da fitar maziyi, shin yana karya azumi? Fitar maziyi baya karya azumi a bisa magana mafi rinjaye ta malamai. Amma ba daidai bane mutum yayi abin da har maziyin zai fito, wato ya riƙa wasa ko ya riƙa kallon abin da zai jawo masa wannan din. Wannan ya saba wa abin da ake buƙata ga mai azumi yayi na ya kame sha'awarsa. Ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Idan ya kasance bai bar abin da yake jawo masa sha'awa ba, kaga ya saba makasudin azumi, amma dai wannan baya daga cikin abin da yake warware azumi. Wannan shine ita ce magana mafi rinjaye. Sai kuma wanda yake tambaya game da taba mace yana warware alwala. Taba mace ba kowanne ne yake warware alwala ba. Kamar yadda aka sani, taba mace akwai wanda zai taba ba da sha'awa ba, akwai wanda watakila ma bai ma san ya taba ta ba. To wannan baya cewa alwalarsa ta warware, ba a cewa alwalarsa ta warware. Wanda zai taba mace wani abu ya fita daga jikinsa, wannan shine alwalarsa ta warware. Shi mujarradin tabawar baya warware alwala, kamar yadda aka sani hadisi ya tabbata Na Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin alwala kuma ya sumbanci ɗaya daga cikin musannan ya fita sallah. To kaga ƙari ɗoriya ma akan taɓawa sumba, to amma wannan bai sa ya sake alwalarsa ba. Sai kuma wanda yake tambaya game da hadisin da yake cewa inna Allaha khalaqa Adam ala suratihi. Wannan hadisi ne sahihi, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yana cikin sahihaini, yana cikin Bukhari da Muslim. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi tuluhu 60 dhira'an. Allah ya halicci Annabi Adam a bisa kamanninsa, tsawonsa zira'i 60. Akwai ruwayar da ta zo, watakila ita sa yi wannan tambayar, akwai ruwayar da ta zo inna Allaha khalaqa Adama ala suratir Rahman. Wannan ruwayar bata inganta ba. Wannan ita ce magana mafi inganci a gurin malaman hadisi cewa ruwayar da ta zo da ƙarin kalmar Ar-Rahman wannan bata inganta ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa kamar da zo a cikin hadisin Anas, idza daraba ahadukum akahu falyajtanib alwajha, idza daraba ahadukum akahu falyajtanib alwajha fa inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi. Kaga anan hadisin ya ƙara fitowa da cewa ba ana nufin Allah ta'ala ba, surar Allah ta'ala ba. Ce idan ɗayan ku ya daki ɗan uwansa, wato kamar a ce uba ya daki ɗansa ko wani mai abin nan mai gida ya daki bawansa saboda ya masa laifi, to ya nisanci fuskarsa. Annabi ya ce ya nisanci dukan fuskarsa. Fa inna Allaha khalaqa Adam ala suratihi, domin lalle Allah ya halicci Annabi Adam bisa surarsa, wato bisa surar da wanda yake ta ɗan Adam da wannan kamanni nashi da ido da hanci da baki, haka shi ma Annabi Adam yake. Don haka dan girmama surar da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam da ita, ka guji dukan fuskar. Kuma ita fuska ita ce ashraf makanin fi jismil insan, inda yafi komai daraja a jikin ɗan Adam. Shi yasa ko duka ake kawowa to fuska mutum yake fara karewa kafin ya kare ko ina daga jikinsa. So wannan ita ce ruwaya wacce take sahihiya. Ana nufin suratihi ai surati Adam din, ba wai ana nufin shi yasa yace tuluhu 60 zira'an, tsawonsa wanda yake fassara maka me ake nufi da sura din, tsawonsa zira'i 60, wato kamo 60. Amma wanda ruwayar da ta zo cewa ala suratir Rahman, wannan ruwaya ce wacce take bata inganta ba. Malamai irin su Ibn Manda, irin su Ibn Khuzaima duk sun yi inkarinta. Idan mutum ya koma silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, mujalladi na 3, zai ga cikakken bayani game da wannan. Sai kuma hadisin da yake cewa inna Allah huwal musa'irul qabid, cewa Allah ta'ala shine mai sanya farashi, shine mai riƙewa, shine mai shimfidawa, al-qabidul basit. Asalin wannan hadisi ne wanda ashabu sunan in banda Nasa'i da su rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi, Tirmidhi ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi, Imam Ahmad ya fitar da shi. Yana cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa sun farashin kayayyaki sun tashi, sai suka je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa ya Rasulullahi sa'ir lana, ya manzo Allah ka kayyade mana farashi. Wato a kasuwa abubuwa farashin su ya tashi, ya Rasulullahi a je a sa wani farashi na bai ɗaya, kowane abu a ce ga farashin sa, yadda kada duk wanda ya kara za a hukunta shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su la, ba zan yi ba, saboda inna Allaha huwal musa'ir, Allah shine mai ajiye farashi, kuma shine alqabid albasit, shi yake danke arziki, shi kuma yake sakin sa. Yake cewa fa inni akhafu Allah, fa inni arju an alqa Allah wa laysa li ahadin minkum alayya mazlama. Ina fatan ni in koma ga Allah ba tare da ɗaya daga cikin ku yana bin bashin na zalunce shi ba, la fi malin wala damin, ko na zalunce shi ta fuskar jininsa ko na zalunce shi ta fuskar dukiyarsa. To shine malamai suka tattauna game da sanya farashi, ya halatta gwamnati ta kayyade farashi ko shugaba ya kayyade farashi? To maganar jumhur abinda suke cewa matuƙar farashin nan abubuwa suna tafiya Normal, wato ba a ga wani abu na zalunci a tattare da mutane ba, to bai kamata gwamnati ta shiga wajen ƙayyade farashi ba, ko shugaba ya shiga cikin batun ƙayyade farashi ba. Wannan shine maganar jumhur. Da yawa daga cikinsu ma suka ce ko da ma farashin ya tashi sosai, to kada gwamnati ta shiga, don Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan hadisin ya ce ghalas si'ru, farashi ya tashi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, shi ba zai yi ba. Suka ce kuma idan aka ce gwamnati ta shiga wajen ko shugaba ya sa hannu wajen ƙayyade farashi, to ba mamakin ma farashin ya ƙara hauhawa fiye da yadda ake tsammani, domin masu kaya idan suka san ba za a basu su sayar da farashin da suke ganin yayi musu ba, to za su ɓoye kayansu ko su kai shi inda babu wannan ƙayyadewar. Don haka mutane kuma za su shiga wahala, domin abin da duk aka ce babu shi, to duk lokacin da aka zo sayen shi kuma zai ƙara tsada. To sai kaga abin da ake so a cimma na a samo wa mutane sassauci kuma sai bai samu ba. To amma duk da haka wasu daga cikin malamai kamar irin su Ibn al-Arabi daga cikin Malikiya da al-Ahnaf da irin su Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, suna ganin cewa idan aka shugaba ya kula cewa 'yan kasuwa sun mai da sha'anin wato sanya farashin din sun mai da shi wato akwai zalunci a ciki, ba wai batun riba suke yi ba, a'a batun ma yanzu su zalunci talaka suke. Don haka suna sanya masa kuɗin da ya fi ƙarfin mai buƙata ya iya samu cikin sauƙi, wanda zai sa mutum yana da buƙata ko dai ya saya amma sai ya ci basu suka kafin ya iya mallakar abin, ko ya iya sayan bukatarsa, ko ya haƙura ya cutu. To a irin wannan yanayi shugaba na iya shiga domin ya taka musu birki, a dawo da abin farashin abin a sa'irul mithli, a dawo da shi farashin yadda ake sai da wannan abu. To wasu daga cikin malamai kamar Ibn al-Arabi, kamar irin Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, suna ganin shugaba zai yi haka yayin da aka kula cewa akwai zalunci ta ɓangaren 'yan kasuwa. In an fahimci akwai haka, to duk da waɗancan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shigar da hannunsa wajen ƙayyade farashi ba, ba zaluntar wani suke yi ba. Sahabbai ne, mutanen kirki ne waɗanda an san cewa sha'anin kasuwa ne, idan babu abu ko ana wahalar samun sa dole zai dan tashi. Don haka mutane su yi haƙuri, Allah ta'ala shi yake kawo wannan, shi yasa ya ce inna Allah huwal musa'ir wal qabidul basit. Suka ce to irin wannan yanayi ko da kaya sun tashi saboda babu su ko saboda suna wahala, to bai kamata shugaba ya ce zai kayyade farashi ba. Amma in aka kula akwai zalunci na su 'yan kasuwa, to shugaba ya kamata ya sa hannu wajen ya kayyade farashi ta yadda za a ƙwato wa talaka mai rauni haƙƙinsa. Sai kuma tambaya ta ƙarshe shine batun da shan ƙoda ko wani ɓangare na jikin mutum, shi yin halatta ko bai halatta ba. Malamai sun tattauna wannan mas'ala, wasu suna hanawa gaba ɗaya cewa bai kamata wani ya ba da wani ɓangare na jikinsa ba. A ɓangare na jikin mutum da ake cira a sama wani iri biyu ne, akwai wanda in an cira shi ba zai rayu ba, kamar a cire zuciyarsa ko a cire hantarsa, wannan shi kuma ba zai rayu ba, shi wanda aka cira daga wajensa. Kaga wannan bai kamata ma a ce ya taimaka ma wani da zuciyarsa, saboda ba daidai ba ne ka kashe kanka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Saboda haka idan gabar da zaka ba ma wani taimako ya kasance kai ba zaka rayu ba sai da ita, to haramun ne ka ɗauka ka ce kai ka ba ma wani, kai ka yadda ka mutu, wannan ba daidai ba ne. To amma idan zaka iya ka rayu kuma rayuwarka ta zama normal, ba rayuwar da zaka yi ta cikin wahala da cutuwa ba, to a nan malamai sun kasu biyu. Da yawa daga cikin malamai suna halattawa, musamman a wannan zamani, da yawa daga ciki suna halattawa, ciki har da Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di, malamin Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, yana cikin waɗanda suke halattawa. Al-majami'ul fiqhiyya da dama, tarurruka da aka yi da saminoni da aka yi akan sha'anin aka yi akan wannan mas'ala din a garuruwa da dama, malamai sun fita da matsayar cewa ya halatta. Kuma wannan ita ce fatawar al-lijnar da'ima, ita ce fatawar Darul Ifta ta al-Mamlakatul Arabiyyah Saudiyya, ita ce fatawar abin nan hukumar fatawa ta Kuwait da Masar da Jordan da sauran ƙasashe da dama. Abinda malamai suka tafi akan su halaccin yin haka, amma sun sanya sharuɗa, ba wai haka kawai mutum ya je ya ba da wani ɓangare na jikinsa ba.
Na farko dai, kamar yadda muka ce, ya zama na ɓangaren da zai bayar ya kasance ɓangare ne da zai iya rayuwa ko da babu shi, kamar mutum ya ba da ƙodarsa ɗaya, kaga zai iya rayuwa da ƙoda guda. Sannan na biyu, ya kasance ba tilasta shi aka yi ba, ba matsa masa aka zare masa ido aka yi ya bayar ba. Sannan na uku, kasance rayuwarsa ba za ta samu shiga matsala ba in ya bayar. In ya bayar da wani abu na ɓangaren jikinsa, shi kuma rayuwarsa za ta shiga matsala, to bai dace ya bayar ba. Sannan sharaɗi na gaba, ya kasance babu wata hanyar da shi wannan mara lafiya za a ceto ransa sai ta wannan hanyar, a ciri gabar wani a sa masa. In akwai wata hanyar da a likitance za a iya bi a ceto ransa, to bai dace a karɓi gabar wani ba, sai a bi wannan hanyar. Sannan sharaɗi na ƙarshe, a tabbata cewa ana da nutsuwa, an nutsu cewa hanyar da za a bi wajen cirar gabar daga cikin shi wanda za a cira daga wajensa da shi wanda za a dasa masa, wato abin nan percentage ɗin a yi nasara a cikin abin ya fi yawa. Ko dai ana da tabbas an shayi wani abu ne da an shayi normal ba a samun matsala, ko kuma a'a an yi bincike an ga cewa 70 80 cikin 100 probability a yi nasarar aikin zai yiwu. Amma in aka ga cewa a nasarar nan fa 30 cikin 100 ne, to bai kamata a jefa wani rai cikin haɗari ba, a zo a yi bi babu. To sai waɗannan sharuɗa sun cika, to ya halatta. In mamaci ne, in wanda yake matacce ne, sai idan ya ba da izini kafin ya mutu cewa a ciri wani abu na ɓangarensa, ya yadda a ciri wani abu na ɓangarensa a samu abin nan, ko kuma magadansa, ko kuma shugaba na musulmi yayin da ya kasance mutum ba a san kowaye ba, majhulul hawiyya ne, ba a san shi daga ina yake ba, suwaye danginsa, ba a san magadansa ba, to a nan shugaba na iya ba da izini a iya cirar wani gaba na jikinsa a samu wani dan ya rayu. To waɗannan su ne dai a taƙadun ƙure abin da malamai suka faɗa dangane da cirar wani gaba ta jikin mutum a dasa ma wani. Saboda haka za mu ga a jumlace cewa sun halatta in an yi amfani da waɗannan sharuɗa, babu komai a ciki. Za mu ci gaba da karatunmu inda muka kwana akan nuqallibuhum ko wa tahsabuhum ayqazan ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Allah ta'ala ya ce wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud, zaka yi tsammanin su a farke suke alhalin bacci suke yi. Wa nuqallibuhum zata al-yamin wa zata shimal, kuma muna jujjuya su ta ɓangaren dama da ɓangaren hagu. Wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasid, karansu kuma yana mai shimfida kafafuwansa na gaba bil wasidi a ƙofar wannan kogon. Law ittala'ta alaihim, da zaka leƙa su, da a ce zaka leƙa su, lawallaita minhum firaran, da ka juya a guje ka bar su. Wala mulita minhum ru'ba, kuma da ka cika da tsoro da ganin su. Malamai kamar yadda muka faɗa sun ce Allah ta'ala ya sanya musu bacci amma idanunsu a buɗe suke, kamar yadda zomo yake bacci, kamar yadda kerkeci cikin namun daji yake bacci. Ya namu bi ihda muqlatayhi wa yattaqi bi ukhra ar-razaya wa huwa yaqdhanu na'imu. Da idansa guda yake bacci, ɗaya kuma a buɗe, ya rufe ɗaya, ɗaya a buɗe, haka kerkeci yake baccinsa. Don haka ɗaya yana bacci da ita, ɗaya kuma yana gadin kansa da ita, kada wata musiba ta auka masa. Saboda haka gashi a lokaci guda mai bacci ne kuma a farke yake. Wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimali, sannan muna jujjuya su Dama da hagu, muna juya su ta ɓangaren dama ta ɓangaren hagu, wanda ita kanta wannan wata alama ce da za ta iya sawa wanda zai hango su ya fahimci, ya ɗauka ma ba bacci suke ba, ya ga su suna jujjuyawa. Kuma wannan juyawar malamai suka ce tana yiwu ya zama mala'iku ne suke juya su, ko Allah ne ta'ala da ya yi umarni ake juya su, ko kuma su suke juyawa kamar yadda mai bacci shi da kansa yake juyawa. Mun ce an jingina juyawar zuwa ga Allah ta'ala, ya jingina juyawar zuwa ga kansa, ya ce muna jujjuya su saboda mai bacci kamar yadda muka faɗa ba a jingina masa wani aiki, don haka aikin su ne a zahiri, amma kuma Allah ta'ala shi ya jingina wa kansa wannan aikin. Cewa kalbuhum basitun zira'ihi bil Wasit, karansu yana shimfiɗe, ya shimfiɗa hannuwansa ko ƙafafuwansa na gaba, su ne zira ɗinsa, ya shimfiɗa su irin yadda kare yake kwanciya yayin da yake dakon wani abu ko yake jiran ko ta kwana ko yake gadin wani abu. Saboda yana ƙofar kogon a kwance ta yadda ya shimfiɗa ƙafafuwansa ya ɗaga kansa sama. Saboda wanda ya tsinkayo shi ba yadda za a iya zaci cewa wannan karen shi ma yana cikin wani yanayi. Saboda za a zaci cewa kare ne wanda yana gadin mutanen da suke ciki. Wannan shine abin da yake zahirin nassin abin Alƙur'ani, shine wa kalbuhum basidun zira'ihi. Duk da cewa an samu wani daga cikin malamai wanda ya kawo wani tafsiri mai ban mamaki na cewa kalbuhum ɗin nan ana nufin ɗayan ɗaya daga cikin waɗannan abin ɗin. Saboda haka kalbu a nan ba kare ake nufi ba, ɗaya daga cikinsu. An kirawo shi da wannan suna alkalbu in ji shi fa, ya ce an sa masa suna alkalbu saboda yana yin aikin da kare yake yi. Saboda haka ya zauna a bakin gida yana gadin su, shi yasa aka ce masa alkalbu. To amma ya manta Allah ya ce ba su ɗun zira'aihi bil wasidi, wannan kwanciya ce ta kare, ba kwanciya ce ta mutum ba. Ya ce eh zai iya yiwa ai ya kwanta rub da ciki ya sanya hannunsa ya ɗaga kansa. To amma dai abin da aka sani, in dai aka ce basata zira'aihi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin Bukhari da Muslim, i'tadilu fi sujudi wa la yabsut ahadukum zira'aihi fi sujudi bisat al-kalbi, fala yabsutu ahadukum zira'aihi fi sujudi in bisat al-kalbi. Nabi ya ce ku daidaitu a cikin sujjada, kada ɗayan ku ya shimfiɗa hannayensa yayin da yake sujjada kamar yadda kare yake yi. Kaga ana ya ce in bisat al-kalbi, kaga wanda ya fito maka da ma'anar basidun zira'ihi din sifa ce da ake sifanta kare da ita, ba ake sifanta mutum ba. Saboda haka wannan kare shi ma ya samu daraja, ya samu shiga, ya samu falala saboda zamansa da waliyan Allah mutanen kirki, shi ma sai ya zama gashi har Allah ta'ala ya ambace shi. Kamar yadda Ibn Atiyya yake cewa mahaifinsa Ibn Atiyya mai tafsirin Al-Muharrar Wajiz yake cewa ya ji mahaifinsa ya gaya masa cewa ya ji Abul Fadl al-Jauhari a masallaci, wani masallacin Juma'a a Masar, akan mimbari yana wa'azi a shekara ta 469, yana cewa inna man ahabba ahlal khairi nala min barakatihim, wanda duk ya so mutanen kirki to zai samu albarkarsu. Yace kalbun ahabba ahla fadlin wa sahibahum fa dhakarahu Allah fi muhkami kitabihi. Kare ne wanda ya zauna ya zama tare da mutanen kirki, ya zama ya abokance su, Allah ta'ala ya ambace su, ya ambace shi a cikin littafinsa. Allah ta'ala ya ambace shi a wannan sura har sau huɗu. Wa kalbuhum basitun zira'aihi, kaga a nan an ambace shi, sannan ayoyin da za mu zo sai ya kolona thalathatu rabi'uhum kalbuhum, aka ambace shi har sau uku. Kaga in ka hada har sau huɗu ambatansa ya zo, wanda yake nuna maka ya samu matsayi. Abu Abdullahi al-Qurtubi a cikin tafsirinsa da ya kawo maganar da Ibn Atiyya ya ji daga babansa, daga wannan malami Abul Fadl Jauhari, sai yake cewa idza kana ba'd al-kilab qad nala hadhihi ad-darajata al-ulya bi suhbatihi wa mukhalatatihi as-sulaha wal awliya. Idan ya kasance wani daga cikin karnuka ya samu irin wannan madaukakiyar daraja saboda ya zauna ko ya cakudu da mutanen kirki masoya Allah, hatta akhbara Allah ta'ala bidhalika fi kitabihi jalla wa ala, har Allah ta'ala da kansa ya riƙa ba da labarin karan a cikin littafinsa, fama zannuka bil mu'minina al muwahhidina, To me ya tsammaninka game da muminai waɗanda suke kaɗaita Allah, al-mukhalitina al-muhibbina lil awliya'i was salihina, wanda suke ta zama suna cakuɗeɗeniya, suna mu'amala da masoya Allah, mutanen kirki? Me kake tsammanin su kuma wace daraja kake zaton Allah zai musu idan har ya yi wa kare wannan daraja? To ina ga mutum mai kaɗaita Allah ya zama yana tare da mutanen kirki. Bal fi hadha tasliyatun wa unsun lil mu'minina al muqassirin an darajatil kamal. Malam Abu Abdullahi al-Qurtubi ya ce a cikin wannan ma akwai lallashi da kwantar da hankali ga muminai waɗanda suke masu laifuffuka, waɗanda suke masu gajiyawa, masu gazawa, wanda ba za su kai daraja ta kamala ba. Almuhibbina lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa alihi khairi al, wanda suke son annabi sallallahu alaihi wa sallam, suke son iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace rawa as-sahih, wato Imam al-Bukhari ya ruwaito an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, ya ce baina ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kharijani min al-masjid. Anas yake cewa ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna tsakiyar fitowa daga masallaci, falaqiyana rajulun inda suddatil masjidi, sai wani mutum yayi kicibis da mu a ƙofar masallaci. Faqala ya Rasulullahi mata sa'a? Mutumin ne ya ce ya Rasulullahi, yaushe ne alkiyama za ta tsaya? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi abin da ake cewa, ai masa abin da ake cewa al-uslubul hakim. Ba wannan tambaya ya kamata yayi ba, mata sa'a. Sai annabi ya ce ma a'adatta laha, wani tanadi kai mata? Ba maganar yaushe za ta zo ba, kai wani tanadi kai mata? Faka'anna ar-rajula istakana, faka'anna ar-rajula istakana. Ana sai ce kamar mutumin jikinsa yayi sanyi. Maimakon a gaya masa ai nan da shekara 1, da shekara 10, da shekara 100, sai aka juya tambaya ta koma kansa, kai wani tanadi kai mata? Sai jikinsa yayi sanyi. Can sai ya ce ya Rasulallah, ma a'adattu laha kathira salatin wala siyamin wala sadaqa, walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. Yace ya manzon Allah, ban mata tanadin wasu salloli da yawa ba, ko wani azumi da yawa, ko wata sadaka da yawa, amma abin da na sani ina son Allah da manzansa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa anta ma'a man ahbabta. To in alkiyama ta tashi kana tare da wanda kake so. In alkiyama ta tashi to Allah zai tashe ka tare da wanda kake so. Allah ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wanda duk zai bi Allah da manzansa, to wannan a ranar gobe kiyama yana tare da annabawa, yana tare da siddiqai, yana tare da salihai. Allah ce madalla da wannan tawaga, wannan ayari madalla da su. To shine Anas yake cewa fama farihna ba'da al-islam farahan ashadda min qawli an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa anta ma'a man ahbabta. Yace tunda muka musulunta babu wata kalmar da muka ji daɗin ta tun lokacin da muka shiga musulunci, ba mu ji wata kalma da ta yi mana daɗi ba kamar faɗar annabi sallallahu alaihi wa sallama, kai kana tare da wanda kake so. Anas ya ce fa ana uhibbu Allah wa rasulahu wa Ababakar wa Umar fa arju an akuna ma'ahum wa in lam a'mal bi a'malihim. Anas ya ce to ni ma ina son Allah, ina son manzon Allah, ina son Abubakar, ina son Umar, ina fatan in kasance tare da su ko da kuwa ban yi aiki irin nasu ba. Saboda haka mu ma muna shaidawa Allah, muna son Allah, muna son manzansa, muna son Abubakar, muna son Umar, muna son Uthman, muna son Ali, muna son sauran sahabbai da suka halarci yaƙin Badar, muna son duka almuhajirin wal ansar, muna son duka ummahatul mu'minina. Muna fatan Allah ta'ala ya tashe mu tare da su koda kuwa ba mu yi aikin da ya kai nasu ba. Saboda haka wanda ya ce baya son wannan tawaga, to za san da wa zai tashi ranar gobe kiyama. Saboda ka san mutanen kirki shi kansa wata riba ce. Kamar yadda Imam Shafi yake cewa uhibbu salihin wa lastu minhum la'alli an alana bihim shafa'a wa akrahu man bida'atuhu al-ma'asi walau kunna sawa'an fil bida'a.
Yace ina son mutanen kirki koda kuwa ni bana cikin su. Wannan tawali'u ne. Ce koda kuwa ni bana cikin su amma ina son su. Yace watakila wannan ta sa in samu ceton su ranar gobe kiyama. Kuma ina kin wanda hajarsa sana'arsa ita ce saban Allah, ko da kuwa muna tarayya a sana'a ɗaya, ko da ni ma mai saban Allah ne amma ba zan so shi ba. Al-Qurtubi yake cewa wa hadha alladhi tamassaka bihi Anas, wannan abin da Anas ya riƙe da jin wannan ansa da wannan magana da ya faɗa, ya riƙe cewa annabi ya ce anta ma'a man ahbabta, yayi fatan shi ma ya kasance tare da annabi da Abubakar da Umar ranar gobe kiyama. Yace yashmalu min almuslimina kullu dhi nafsi, dukkan wani mai numfasawa, duk wani musulmi ya shiga ƙarƙashin wannan. Fakadhalika ta'allaqat atma'una bidhalika, shi ma al-Qurtubi ya ce mu ma haka muke kwaɗayi, wa in kunna muqassirina, koda ko mun kasance masu gazawa. Rajauna rahmatar rahmani wa in kunna ghayra mustahilina, ce muna fatan mu samu rahamar Allah mai rahama koda ko ba mu cancanta ba. Kalbun ahabba qauman fa dhakarahu Allah ma'ahum fa kayfa bina wa indana aqdul iman wa kalimatul islam wa hubbun nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Kare kare wanda ya so mutanen kirki ya zauna da su, Allah ta'ala ya ambace shi shi da kansa tare da su, to yaya mu wanda muna da kalmar imani, muna da kalmar musulunci, kalmar shahada, kuma muna san annabi sallallahu alaihi wa sallam. Babu shakka wanda zai sa mu yi kwaɗayi, mu yi fata, mu sa rai, ko da kuwa mun kasance masu gazawa. Allah ce law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran, da zaka leƙa su a lokacin da suke wannan baccin, da za ka leƙa su saboda tsaron da Allah ta'ala ya ba su bayan ya tsare jikinsu yayin da suke bacci ta hanyar jujjuya su, wani abu ba zai same su ba, jikinsu ba zai rube ba, kasancewar suna kwance a guri guda ba motsawa, sannan kuma jininsu ba zai tsaya gu guda ba, tunda mutumin da ba a juya shi to jininsa zai zama ya tsaya saman jikinsa, ba zai samu jinin ba. Shi yasa ko mara lafiya ake son a jujjuya shi. To Allah ya tsare su ta wannan nahiyar, to haka nan kuma ya tsare su daga dukkan wani wanda zai iya kawo farmaki ya cutar da su suna bacci, ta yadda ya jefa tsoro a gangar jikinsu, da an leƙa su, da ka leƙa su, to za ka firgita. Lawallaita minhum firaran, za ka fito ka ruga a guje, ka zura a guje, kana neman mafaka. Wala mulita minhum ru'ba, a wata qira'a wala mulita minhum ru'ba, kuma da an ciccika ka, mulita akwai mubalaga a ciki, ai mulita thumma mulita thumma mulita, wato irin sai kai kwana uku huɗu biyar baka dawo hayyacinka ba, tsoron da zaka fita da shi. Saboda haka aka da qira'a ta zo wala mulita, da an ciccika ka da tsoro. Kuma ka duba wala mulita minhum, wato gaba ɗayanka duka jikin, duka gaba ɗayanka tsoron zai baibaye ka ta ko ina, ba iya kawai zuciyarka ba. Wasu malamai suka ce firgicin da mutum zai samu saboda gurin da suke guri ne mai ban tsoro. Wannan kogon da suka shiga kogo ne muhish, kogo ne wanda yake mai ban tsoro, amma sun je sun shiga, shi yasa ma ba a yi tsammanin za su shiga ciki su ɓoye ba, don haka ba a je neman su gurin ba, don guri ne wanda yake muhish. Amma Allah ta'ala ya kawo su a wannan gurin, ya yaɗa, ya yalwata masa rahamarsa a gurin. Wasu suka ce a tsoro ne Allah ta'ala ya jefa a jikinsu ta yadda da zarar ka matso kusa da su ma wannan tsoron zai lulluɓe ka. Akwai wasu daga cikin malamai ‘yan kaɗan waɗanda suka ce a saboda daɗewa da suka yi gashin jikinsu ya fito, ya yi tsawo, aka yi fasu ta yi tsawo ta wuce iyaka. Saboda haka da ka leƙa ka ga mutane gaba ɗaya gashi ya rufe su, a kai fasu gaba ɗaya ta yi zara-zara, ta fi ma 'yan yatsun tsawo, saboda shekara 300 ba a yanke ta ba. To wannan kamanni in ka gani za ka ce ba ɗan adam ka gani ba. To amma wannan magana tasu tana da rauni, saboda inda a ce haka suke, to da lokacin da suka tashi ba za su riƙa cewa kam labisna, Ko labisna yawman aw ba'da yawm, ce kwana ɗaya muka yi, ko wanda ya kwana ɗaya tsawon abin nan ɗinsa, gashinsa ya rufe shi gaba ɗaya, ko aka yi fasa ta yi tsawon hannunsa, ai ba zai yiwu ba. Da a ce hakan kamanninsu yake, to da tun daga kamanninsu za su san cewa wani abu ya faru gare su, ba za su ce labisna yawman aw ba'da yawm ba. To wannan magana ta labisna yawman aw ba'da yawm tana nuna maka cewa suna nan a kamanninsu, wato sai dai kawai sun ji cewa ba yadda suka abin nan ba, saka sun ɗan yi shakka, ko wani daga cikinsu ya yi shakka kamar yadda za mu gani. Allah ta'ala ya ce
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Allah ta'ala ce wa kadhalika ba'athnahum, kamar haka ne muka tashe su, liyatasaalu bainahum, dan su kai ga tambayar junansu. Qala qa'ilun minhum, sai mai fada mai magana daga cikin su ya ce kam labistum, kwana nawa muka yi a nan, kwana nawa kuka yi a nan? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm, sai suka ce mun yi yini ɗaya ne ko ma sashin yini. Qalu, sai suka ce rabbukum a'lamu bima labistum, ubangijinku shine mafi sani da dadewar da kuka yi a nan. Fab'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadinati, ku aika ɗayanku da wannan kuɗin naku na azurfa zuwa Madina, zuwa cikin gari. Falyanzur ayyuha azka ta'aman, ya duba ya ga wani abinci ne yafi daɗi yafi tsarki. Falyatikum birizqin minhu, ya zo muku da abinci da za ku ci daga wannan. Waliyatalattaf, kuma yayi a hankali. Wala yush'iranna bikum ahada, kada ya sa ɗaya daga cikin mutane ya fahimci kuna nan. Wannan faifai na uku kenan a cikin wannan kissa, shine bayan yanzu sun tashi daga wannan bacci mai tsawo. Sun yi bacci sinina adada, kamar da Allah ta'ala ya ce shekaru masu yawan gaske, shekaru aro-aro. Allah ta'ala ya tsare jikinsu, ya tsare su, babu wani abu da ya same su. To yanzu bayan shekaru da yawa da suka gudana suna bacci, yanzu sun farka. Allah sai ya ce wa kadhalika ba'athnahum, kamar haka ne, wato kamar yadda muka kwantar da su suka yi bacci, muka tsare su, babu wani abin da ya samu jikinsu, babu wani abin da ya cutar da su, kuma ba a gane inda suke ba, to kamar haka kuma muka tashe su. Don haka mu muka yi wancan aiki, kuma tayacin su daga wannan bacci ma muka yi. Allah ta'ala ya tashe su domin su a karan kansu su fara ɗaukan wani darasi kafin wani ya ɗau darasi daga wajensu. Su ma su fara ɗaukan darasi na su ƙara samun yaƙini da sakankan cewa akwai ranar gobe kiyama, kuma bayan mutuwa akwai tashi, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. Domin mutum ya ƙara samun yaƙini da wannan, shi ma wani matsayi ne a gurin Allah. Wato ka ƙara jin cewa tabbas bayan mutuwa za a tashe ka, bayan mutuwa za a yi maka hisabi, ka ƙara sakankancewa da wannan. Mu duba Annabi Ibrahim alayhi salam, duk matsayinsa shine mutum na biyu a daraja bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wanda ya kai shi matsayi, shine Khalilur Rahman. Amma sai da ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Yace ya Ubangiji ka nuna min ya kake tayar da matattu.
Allah ce baka yi imani ba ne Ibrahim? Yace bala, na yi imani mana, walakin liyatma'inna qalbi, dan zuciya ta ƙara nutsuwa, wato yaqini ya ƙara ƙarfafa a cikin zuciyata, ba wai dan bani da shi ba. To ashe kaga ba ƙaramin ni'ima ce Ubangiji ta'ala ya tashe su ba, domin ya ƙara ba su wannan yaƙinin a cikin zuciya, su ƙara gane cewa bayan mutuwa akwai tashi. Allah ce ba'athnahum, muka tashe su. Aka yi amfani da kalmar al-ba'th. Al-ba'th a larabci tana nufin al-ihya'u ba'da al-maut, bayan mutum ya mutu a tashe su. To baccin nan da suka yi kamar mutuwa ne, tashin su kuma kamar tashi ne bayan an mutu. Shi yasa Allah ya kirawo shi ba'athnahum. Allah ce liyatasaalu bainahum, wato don sashin su ya kai ga tambayar sashi, su san irin halin da suke ciki, su kuma san me Allah ta'ala yayi da su, su ƙara fahimtar girman ƙudurar Allah ta'ala, su ƙara yaƙini, su yi wa Allah ta'ala godiya bisa ni'imar da Allah ya musu. Wannan lamun ɗin da take cikin kalmar liyatasaalu ita ce ake kira lamus sayrura ko lamul aqiba, ba lamut ta'lil bace, ba ta illa bace. Ubangiji ba ya tashe su dan su yi tambayar ba ne, a'a, tashin nasu ya kai ga yin wannan tambayar. Kamar yadda Allah ta'ala yake gaya mana a kissar Annabi Musa, faltaqatahu alu fir'auna liyakuna aduwan, liyakuna lahum aduwan wa hazana. Faltaqatahu alu fir'aun, mutanen fir'auna suka tsinci Annabi Musa, liyakuna lahum aduwan wa hazana, dan ya zama musu aduwan, ya zama musu baki wanda za su ɗauka abokin gabar su, kuma ya sa musu da hankali saboda saƙon da zai zo musu da shi. Asali ba su je sun tsince shi don su samu wannan buƙatar ba, ba wannan tasa suka tsince shi ba, amma ƙarshen al'amarin haka zai je zai zama. Saboda haka ake kiranta lamul aqiba, ay liyakuna aqibatuhum, litakuna aqibatuhum. Haka nan waɗannan ma Allah ya tashe su don su kai ga yi wa junansu ma tambaya. Kam labistum, shine qala qa'ilun minhum kam labistum, mai magana daga cikin su ya ce kam labistum, wato kwana nawa kuka yi kuna bacci a nan? Anan yana son ya ƙara ya dai ji, wato ba yadda yake jin shi ba, a kamar alamar da ya ɗan ji wani abu haka. To amma kuma ba shi da wani yaƙini cewa akwai wani abu da ya faru. Malamai suka ce saboda sanda suka shiga da safe suka shiga kogon guduwatan ne, sanda suka tashi kuma da yamma ne rana ta tafi faɗuwa. Shi yasa da ɗaya ya ce labisna yawman, yana zaton cewa jiya da safe da suka kwanta dare yayi gari ya waye har yini ya abin nan, har sun abin nan, har rana ta tafi faɗuwa. Saboda haka sai ya ce yawman. Sai wani ya ce a'a, au ba da yau, tunda ai da safe wannan ranar ai bata faɗi ba, kamar yadda muka kwanta a ciki ce. Qalu rabbukum a'lamu bima labistum. Ƙarshe dai sai wasu daga cikin su suka ce a Ubangijinku dai shi yafi sanin abin da, dan yanzu an shiga saɓani, wanda ya ce wanda ya ce, ce to ƙarshe dai sai ce kai a maida al'amarin da ya zuwa ga Allah. Wannan yana nuna maka ladabi yayin da baka san abu ba to ka maida saninsa zuwa ga Allah, ka ce Allahu a'lam, ka kai ta kutse kutse, kai ta ainihin rikito da abubuwa ba yadda suke ba. Yi ƙoƙari ka tsaya inda Allah ta'ala ya aje ka ce ban sani ba, Allahu wa rasuluhu a'lam ko Allahu a'lam. In ya so ka je ka tambaye waɗanda suka sani. Sannan wannan saɓanin nasu, wannan ya ce wannan ya ce, ƙarshe dai suka ce kai rabbukum a'lam bima labistum. Wannan yana nuna maka mutum ko shi waliyi ne yana iya magana da zato, yana iya faɗar magana bisa zato wanda zai iya zama kuskure. Yanzu ai kaga da suka ce labisna yawman daidai ne, kuskure ne. Aw ba'da yawmin daidai ne, kuskure ne. Kuma waliyai ne, ko ka isa ka ce ba waliyai ba ne? Akwai wanda ya sai ce waɗannan ba waliyai ba ne, ba su da karama. Duk karamar da kake takama da ita dai waɗannan sun same ta. To amma gashi Allah yana hikaito mana cewa suna maganar da ba haka take ba. Ashe dan ka yarda da wani waliyi kaka ce kuma duk abin da waliyin ya faɗa ba za a samu kuskure ba. Ko da waliyin gangariya ne, ba waliyin da ake rigima a kansa ba. Saboda haka kaga ashe in har waɗannan duk da karamar da walittakar da Allah ya ba su Za su yi magana ala dhanni, ala ijtihad. Kuma kaga a nan ba a ce da su makaryata ba, saboda duk mutumin da yayi magana bisa tsammani bayan ya yi wasu dalilai da yake ganin haka suke, ko da ya kuskure ba a ce masa yayi ƙarya, sai dai a ce yayi kuskure. An gane ko? Ba a cewa ka yi ƙarya, duk da cewa al-kadhib shine al-ikhbar khilaf al-waqi, ka faɗi abin da ba haka yake ba ko? To amma ana buƙatar ya zan akwai niyya, ya zan da kayi haka ne daman dan kai ƙaryar, ka san ba haka yake ba ka faɗa, shi ne da za a ce mutum maƙaryaci. Amma in ba haka ba, ko da ya faɗi abin da ba haka yake ba, sai dai a ce kayi kuskure. A cikin wannan al'umma ba mu da waliyin da ya kai sayyidina Abubakar. A cikin wannan al'umma ba a yi wani waliyin da ya kai sayyidina Abubakar ba. Kakab in ka ɗebe annabawa da manzanni a duk duniya ba kamar sa kuma. To amma shi ma akwai a cikin Sahih Bukhari wani ya zo ya faɗi mafarkin da ya gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya abin nan, Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullahi abanni in fassara. Sayyidina Abubakar yana da cikin wanda suka shahara tun zamanin jahiliya ma kafin mu zuwan musulunci, ya shahara da ilimin sanin fassarar mafarki. Sai ya ce ya Rasulullahi abanni in fassara. Sai Annabi ya ce to fassara. Sai ya fassara sa. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan. Wani ɓangare kayi daidai, wani ɓangare kayi kuskure. Abubakar Annabi ya ce kayi daidai, kayi kuskure. To wani ne kuma isa ya ce bai isa a ce yayi kuskure ba? Inda har a za a ga Annabi Abubakar yayi kuskure. Ya ce ya Rasulallah a gaya min inda na yi kuskure. Annabi ya ce kakka rantse, wato kakka yi rantsuwa sai na gaya maka, ma'ana ba za a faɗa ba. To shine suka ce labithna yawman aw ba'd yawm. Sannan daga baya sai suka fahimci kai wannan fa ba lokacin su tsaya su yi ta jayayya ba ne, yaushe kwana nawa suka yi ko wani irin lokaci suka share suna bacci, su yi abin da ya fi musu muhimmanci. Wanda haka ake so, wannan shine tarbiya. Kar ku tsaya kuna ta tattauna akan abin da ba shi yake da muhimmanci ba. Ku duba manya-manyan matsalolinku ku magance su, amma ku bi 'yan ƙananan matsaloli ya zama su ne kawai kuke ta rigima a tsakaninku, har ma abokin gaba ku zo cin muku. Anan kun cutar da kanku. Saboda haka sai suka ce rabbukum a'lamu bima labistum, ubangijinku shi yafi sanin abin da zaman da kuka yi. Saboda haka yanzu ku dawo ku duba ku ga menene yafi muku muhimmanci. Abin da suke buƙata abinci, sun tashi sun ji cikin su fayau babu komai. Fab'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadinati, da ku aika ɗaya daga cikin ku da wannan kuɗin naku. Sun fito da kuɗi tare da su. Kuɗin nan an yi shi da azurfa, an buga shi da azurfa, shi yasa a kira shi alwarik, don madrub ne bil fidda. Saboda haka suna ɗauke da guzurinsu. Kaga ya nuna kenan duk walittaka ya kamata in za ka yi tafiya ka yi guzuri. Bai kamata ka ce kai mai dogaro ne ga Allah. Kamar yadda wani malami yake cewa ba za ka isa cikakken mai tawakkali ba sai ka yi tafiya a ƙungurmin daji wanda ba gari gaba ba gari baya ta sati biyu ba tare da ka ɗau guzuri ba. To wai sannan za ka zama mai tawakkali. Kaga ba mai tawakkali ke. Ko shi bai yi haka ba, ko shi bai faɗar wannan ba, na tabbata bai yi haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aje abincinsa na shekara, Fadak da abin da aka samu na ganima Khaibar a ciki yake tanadarwa abincin iyalansa na shekara. Saboda haka ashe al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul. Saboda haka waɗannan matasa kuɗinsu yana aljihunsu. Saboda haka sai aka fuska fito cewa fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-madina. Kaga wannan yana nuna halaccin wikala, wato ku taru ku wakilta ɗaya ya je ya muku ciniki. Malamai suka ce wannan ayar tana daga cikin dalilai na shar'ancin wikala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau kuɗi ya ba Urwatul Bariqi, ya ɗau dinari guda ya ce ya je ya so masa akuya. Ya je kasuwa da wannan dinarin, maimakon ya so akuya ɗaya sai ma ya so akuya biyu. Ya zo a hanya sai ya ga wani yana son sayar akuya, ya suka yi ciniki sai ya sayar masa da ɗaya Akuyar ɗaya, akuya da ya saya guda biyu, sai masa da ɗaya da dinari shi ma. Saboda haka sai ya zama ga akuya ga dinari. Sai ya dawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga akuya ga kuma dinarinka. Daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancinsa. Mai ruwa yake cewa to ko ƙasa ya saya a lokacin sai ya ci riba. A wancan lokacin ba a sai da ƙasa, yanzu ƙasa kuɗi ce. In aka ce ƙasa ba fili ba, irin ƙasa da masu tifa suke iba ana gine-gine. A can da lokacin in ka tashi gini sai dai ka je bayan gari ka ebo ƙasa ka yi ginin ka, ba wanda zai ce a nemo mai tifa ko mai tifa ya kawo ƙasa ko ƙasar ta wani ce sai an biya shi. To shi yasa ya ce to ko da ƙasa duk da ba sayar da ita ake a lokacin ba, to ko da ita ya kwasa to sai ya ci riba. To wannan shine abin da suke kira wikala. Wannan ayat ta nuna haka, kamar yadda ayat ta nuna halarcin sharika, wato kuna iya hada abu guri guda, kuɗin ku guri guda, ku yi wani abu tare, illa iyaka kowa ya san menene ka san shi a ciki. Sharika iri-iri ce kamar yadda malaman fiqh suka karkasa su. Saboda haka a nan kaga kuɗin su ne suka hada, kuma ya nuna cewa matafiya suna iya hada guzurin su guri guda, a hada guzuri guri guda aka kawo kuma a ci bit tasawi ba tare da an fifita wani akan wani ba. Sun hada guzurin su guri guda aka kawo abinci kowa da kowa ya ci tare. Ce fa ba'athu ahadakum biwaraqikum hadhihi ila almadinati, zuwa ga wannan birnin, wato birnin da kuka fito, garin da kuka fito. Kaga wanda yana nuna cewa ba su yi nisa da garin ba kenan, tunda har za su aiki wani suna jin yunwa, su aike shi da kuɗi su ce je so abinci suna jiran shi. Inda an yi tafiyar kwana da kwanaki ai kaga abin ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan tana nuna maka cewa inda suka ɓoye kogon da garin da suka bari babu nisa, kamar irin ɓuyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Qurayshawa a Gharu Thawr, ba nisa tsakaninsa da Makka. Sai wannan zai nuna maka cewa watakila wannan guri sun ɓoye ne na ɗan lokaci, tunda da sassafe ne suka fito, don haka suka ɓoye a gurin, suna so ko dai dare ya yi ƙafa ta ɗauke, in ya so sai kuma su kama su sake gaba. Don haka wannan ɗan ɓoyewa ne na lokaci, ko kuma gurin da suka ɓoye guri ne wanda yake ba a tsammanin ɗan adam zai ɓoye a gurin. Shi yasa lokacin da suka tashi magana suka ce fa'u ilal kahfi, ku tare a cikin kogo, wannan kogon. Al ɗin nan ta al kahfi, al ce al ahdiya, ta nuna sun san daman kogon. To amma kogo ne ɗan adam baya matsawa kusa da shi saboda akwai ban tsoro tattare da shi. To ku je ku shiga ciki, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, za ku samu rahamar Allah a ciki. Kuma hakan aka yi. Da haka sai suka tura shi suka ce maza maza ya je ya samo musu abinci. Falyanzur ayyuha azka ta'aman, ya je ya duba abincin da yafi kowanne daɗi. Atyabu ta'aman, abincin da yafi kowanne daɗi. Wasu malamai suka ce to kaga wannan ya nuna cewa ƴaƴan manyan gida ne, daga daɗi suka fito. To inda a ce daman garau garau suke ci, ai kaga ba za a ce falyanzur ayyuha azka ta'aman. Da haka azka a nan yana nufin atyab. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Ma zaka, wato Allah da bai tsarkake wani daga cikin ku ba. Ko qad aflaha man tazakka, daga nan aka samu kalmar zakka. Akwai wanda suka fassara shi da atyab da cewa akthar, cewa mafi yawa, amma wannan tafsiri mai rauni ne. As-sahih shine suna nufin at-tayyib al-halal, sawa'un kaɗan ne ko mai yawa, ya dai samu musu abinci mai kyau mai daɗi kuma na halal wanda babu abin da haram a cikinsa. Wasu malamai suka ce saboda a garin akwai masu cin alhanzir, saboda su kuma ba sa cin alhanzir, saboda suka ce yayi a hankali kai je so musu abincin naman alade. Kuma wannan yana nuna cewa yana da kyau ko kai wali ne ka riƙa cin abinci mai daɗi. Walittaka ba ta hana a baka abinci mai daɗi, ba ta hana ka nemi abinci mai daɗi wanda zai gina jikinka, wanda ya cika dukkan sharuɗa na kiwon lafiya. Wanda yana daga cikin abin da Alƙur'ani yake nuna, falyatikum birizqin minhu, ya kawo muku wani abinci daga cikinsa. Arrizqu a nan abin da duk jiki zai amfana da shi, amma a nan ana nufin abincin da za su ci. Wal yatalattaf, ya bi a hankali wajen fitarsa da tafiyarsa, kada yayi abin da za a gane shi. Wala yush'iranna bikum ahada, kada ya sa wani daga cikin mutanen gari ya fahimci inda kuke ko ya san da ku. Allah ya ce innahum in yazharu alaikum yarjumukum. Dalilin da yasa duk suke gaya masa waɗannan wasiyoyi domin Su kare kansu daga waɗanda za su iya cutar da su. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land.